Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kyautar Allah Ce, wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne yayin da sai da Fiya ta ga tafiyar su Diya sannan ta koma fat ɗin Inna. Habib kam yana shiga ɗaki ya ciro wayoyinsa daga aljihu tare da wallet. Ya watsa su kan gado sannan ya faɗa toilet da kayan jikin shi ya sakar wa kanshi shawa. Ya ɗauki tsawon wani lokaci sannan ya yi wanka tare da ɗauro alwala ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Da wani ƙarami yana goge kai. Haris ya iske ya ciro masa jallabiya baƙa mai guntun hannu. Cikin kwantar da murya Haris ya ce, ɗan uwa ka kwantar da hankalinka. Ka ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin ƙaddara. Ka shirya na ce. Hafiz ya ɗauko Queen of Beauty, bari na je na siyo maka magunguna. Kafin su iso, kai kawai ya gyaɗa masa sannan ya fita, shi kuma ya sa riga ya nufi falo don ya yi sallar la'asar. Bayan ya idar da sallah sai ya koma kan kushin ya kwanta tare da lumshe ido. Yana jin wani irin mugun sarawa da kanshi ke yi. Ga wani zafi da jikinsa ya yi alamar zazzaɓi ya kama shi sosai, sai juya kanshi yake yi a hannun kushin. Sallamar da ya ji ne cikin zazzaƙar murya tare da sassanyen ƙamshin turarenta suka sa shi buɗe ido tare da zuba su a kanta. Daidai lokacin da ta ajiye basket ɗin ta nufi gurin shi, gabanta ne ya faɗi. Sakamakon ganin idon shi da suka yi jajir, cike da tashin hankali ta ce, "Wayyo Hamma Habib ɗina, me ya samu ɗan uwan me ya same idanuwanka suka yi ja?" Murmushi ya mai cike da santa tare da miƙa mata hannun shi alamar ta je gare shi. Ai kam da sauri ta ƙarasa gurin shi. Ta saka hannunta cikin nashi tare da zama a gefen shi cike da kulawa ta kai hannunta ɗaya kan goshinsa. Zafi ta ji sosai, hakan ne ya sa ta zaro ido cike da tsoro ta ce, "Hamma Habib, ya na ji kanka ya yi zafi sosai har da jikinka ma ya yi zafi. Ba ka da lafiya ne?" Ta ƙarasa faɗi tare da sauko da hannunta kan lallausan sajen fuskar shi. Murmushi ya cikin sanyin murya ya ce, "Ban da lafiya Limata. Amma kin san me?" Kai ta girgiza alamar a'a. Ya ce, "Limata, da na ganki sai na ji na ji sauƙi sosai." Ya faɗi yana murza lallausar hannun shi akan sajen fuskar shi. Cike da tausayi ta ce, "Sorry Hamma Habib ɗina. Kuma kana jin yunwa ko?" Ta faɗi tana shafa cikinsa. Murmushi ya mai cike da wani irin santa, wanda ko da yaushe ji yake yana ƙaruwa a cikin zuciyarsa. A hankali ya ɗaura hannun shi kan nata sannan ya ce, "Limata, ina jin yunwa sosai." Da sauri ta katse shi da cewa, "Dama ai na san tun karin safe shi ke cikinka. Shi ne kuma kana dawowa ka sake fita. Maimakon ka tsaya ka huta ka ci abincin da ka ce na maka. Har da kwalliya ne maka amma ka ƙi tsayawa ka ga kwalliyar, balle kuma ka ci abincin da na girka maka. Da kuma na kira ka sai ma ka kashe wayar. Ga shi yanzu kana ta jin yunwa. Ƙila ma ita ce ta sakar maka da zazzaɓi. Allah Hamma Habib, yau I'm angry with you sosai." Ta faɗi tana turo baki sannan ta juya masa baya tare da rufe ido. Da sauri ya tashi daga kwancen ya dawo ya jawo ta jikin shi sosai tare da tallafa fuskarta da duka hannuwan shi biyu. Ya ce, "A'a Limata, I'm so sorry, kin ji? Kar ki fushi da Hamma ɗinki. Kin ji? Wallahi ban san lokacin da na yi rejecting ɗin call ɗinki ba, amma insha Allahu ba zan sake ƙin ɗaukar kiranki ba, kin ji Limata? Please open my eyes, ki kalle ni mana." A hankali ta buɗe idon tare da zuba su a kan shi. Ƙuri suka yi ma juna, kowannensu yana jin son ɗan uwansa yana ratsa sassan jikinsa. Musamman ma Habib da yake jin son Liman, mahaɗi ne na rayuwar shi. Ita kam duk sai ta ji ya bata tausayi ga wani irin rama da ta ga yayi. Hannunta ta sa ita ma ta tallafa fuskar shi kamar yadda ya mata. Cikin sanyin murya ta ce, "Na haƙura, amma please ka daina zama da yunwa. Ka ga kana da ulcer kuma ka san ita ba ta son yunwa, ga shi yau da ka wuni da yunwa duk ka rame ka faɗa sosai." Murmushi ya yana jin santa yana sake fuskar shi, a cikin ranshi ya ce, "Limata, ba yunwa ce ta sa ni ramewa ba, tsabar tashin hankali da masifar da na gani yau su ne suka sa ni ramewa, wanda ba na fatan sake ganin su a rayuwata. Ko da ko a cikin bacci ne, ya Allah kai mun tsari da sake ganin wannan mummunan ƙazantar, amin." Jin ya yi shiru ya sa ta shafa lallausar hannunta a kan lallausar sajen shi, wanda yake kwance luf. Cikin sanyin murya ta ce, "Hamma Habib, Hamma Habib, Ka daina zama da yunwa, ka ji? Da sauri ya ce, na daina Limata, na daina, kin ji? Kai ta gyaɗa masa sai kuma ta ƙura masa ido, a ranta tana jin akwai wani abin da ke damun shi. Ai kam ba zato ya ji ta jefo masa tambaya da cewa, Hamma Habib ɗina, me ke damun ka? Da sauri ya kalle ta da idanun shi da suka sake rikiɗewa. Har suna wani ruwa-ruwa saboda tsabar baƙin cikin da abin da Jana ta yi masa. Wanda da zarar ya tuna sai ya ji wani irin ɓacin rai da baƙin ciki mara misaltuwa. Shi kam Allah ya sani ya tsani zina, amma wai matar shi ta sunna ya kama tana aikata zina da wani har cikin ɗakin shi, to wai ma tun tsawon wani lokaci suke aikata wannan ƙazantar. Wata zuciya ce ta ce masa tun kafin ka aure ta. Ko ka manta cewa duk da baka taɓa sanin wata ‘ya mace ba sai ita, amma hakan bai hana ka gane cewa ita ɗin ba a budurwa ka same ta ba. Ji ya ƙirjinsa ya wani irin lugudan faɗuwa, da sauri ya kau da kai gefe. A ranshi ya ce, Limata, Jana ce ta ci amanata, ta ha'ince ni kuma ta zalunce ni, sai dai Allah ya isa ban yafe mata ba. Hannunta ta sa ta juyo da fuskar shi yayin da ya saurin maida hawayen da ke shirin zubowa. Murmushi ya sakar mata tare da cewa, kin yi kyau sosai Limata. Ta ce, thanks Hamma Habib ɗina, na ce me ke damun ka? Ya ce, yunwa nake ji Limata. Da sauri ta miƙe tare da cewa, bari na ɗauko maka abinci. Da sauri ya ce, a'a Limata. Tare da mai da ita kan cinyarsa ya zaunar ya rungume ta sosai a ƙirjin shi tare da ɗaura kanshi a kafaɗarta. Yana shaƙar daddaɗan ƙamshin turarenta wanda tuni ya sakar masa da kasala. A hankali ya sa duka hannun shi ya tallafo fuskarta ya haɗe da nasa, a hankali yake goga mata sajen shi a fuskarta. Cikin wani irin yanayi ya ce, Limata, ni fa yunwarki nake ji ba ta abinci ba. Da sauri ta buɗe idonta da suke lumshe, zaro su ta cike da ɗan tsoro ta ce, kai Hamma Habib, dama ana jin yunwar mutum ne? Murmushi ya tare da cewa, i mana. Auke baki sani ba? Ta ce, i to me zan baka? Ya ce, kawo kunnenki na gaya miki. Kunnen ta miƙa masa ya mata raɗa wanda ban ji abin da ya ce mata ba. Sai dai na ga ta zaro ido tare da ture shi ta tashi tana dariya ta ce, lala lala. Kai ko? Ya ce i, tare da tashi shi ma yana dariya ta ce, to ni dai ban taɓa ji ba. Ya ce, to yau kin ji. So please Limata, ki bani, Allah yunwarsa nake ji, kin ji? Ya faɗi yana ƙoƙarin riƙe ta yana dariya, tsalle tai ta ɓoye bayan kushin tana dariya ta ce, na ƙiya. Ya ce, please Limata, tsaya ki ji mana. Ta ce, a'a ni dai ka ci abinci. Ya ce, zan ci amma sai kin fara bani tukunna. Ta ce, to zan baka amma sai ka fara cin abincin. Da sauri ya ce, da gaske? Ta ce i. Ya ce, please promise me Limata. Ta ce, Allah zan baka. Ya ce, yauwa Limata. To sauri ki ɗauko min abincin amma sai kin fara haɗa min kofi tukunna. Ya faɗi tare da zama ta ce to. Bayan ta je kicin ta haɗa masa kofi ta kawo masa ya sha, sai ta zuba masa abinci. Ta miƙa masa sai da ya karɓa ya ajiye sannan ya riƙe hannunta tare da cewa, yauwa wa na kama. Ya faɗi yana kashe mata ido tare da jawo ta jikinsa cike da shagwaɓa ta ce, ayya Hamma ɗina, na ce zan baka. Ya ce hmm. To ɗan bani. Za ta yi magana ya haɗe bakinsu. Yana ci yana bata tare da zuba mata santi, ita kuma sai dariya take masa. A haka har suka gama sannan ta kwashi kayan ta kai kicin ta dawo falo ta zauna kusa da shi. Ya ce, ba ni alƙawari na. Tashi dai da sauri za ta gudu, cikin zafin nama ya jawo ta ta faɗa jikinsa. Dariya ce ta ƙwace musu gaba ɗaya. Ya ce hmm, wato da wayo za ki yi min ko? Ya faɗi tare da yi mata cakulkuli. Dariya take tana cewa a'a ba wayo zan yi maka ba. Cikin dariyar ya kwantar da ita a kan kushin ɗin tare da yi mata rumfa ya ce, to oya ba ni. Dariya take sosai jin yadda yake mata cakulkuli har tana tura hannuwanta cikin lallausan sumar kanshi ba tare da ta sani ba. A ɓangaren Jana kam, idan hankalinta ya yi dubu to ya tashi, kasancewar tun da Habib ya fita da Ado sai hankalinta ya kasa kwanciya. Don haka sai ta kira layin Adon don ta ji inda yake. Wayar ta yi ƙara sai dai kuma bai ɗauka ba, da ta sake kira sai ta ji a kashe. Sai ta kira layin Habib shi ma sai ta ji a kashe. Hakan ne ya mugun ɗaga mata hankali ta fara safa da marwa. Tana ci gaba da kiran layukansa amma duk ba wanda ta samu. Da haka sai ta kira Shafa ta faɗa mata abin da ya faru. Ta ƙara da cewa don Allah ta je ta duba mata ko Ado ya koma gida. Shafa kan masifa ta fara yi mata tare da cewa, amma dai ke banza ce wallahi.
To yanzu idan ya gane cewa ba mace ba ne namiji ne fa, ya za ki yi? Gabanta ne ya faɗi, ta dafe ƙirji tare da cewa ai ko da na shiga uku ni Jana. Cike da haushin ta Shafa ta ce, ai ko idan baki da gaske ba za ki shiga dubu ba ma uku ba. Tunda ke ɗin na gane shashasha ce, wawiya mai ƙwaƙwalwar kifi. Ta ya za a yi ki haka iye? Cike da tashin hankali Jana ta ce, na yi kuskure, shi yasa nake so ki je ki duba min ko sun sauke shi. Ya isa gida. Ta ce, to ke ba za ki je da kanki ba sai ni? Ta ce, ki haƙuri, kin san duk ran da bibi na ya dawo ba na fita. Ta ce, to bari zan je na duba. Ta ce, to na gode. Sannan ta kashe wayar. Ko da Shafa ta je unguwar su Ado ta tambaye shi, sai aka ce mata tun safe da ya fita bai dawo ba. Na haka ne ta kira Jana ta faɗa mata, to shi take ta fama. Shi ne take ta faman Safa da Marwa a ɗaki. A gidan gonan Fadamar Mada, Haris ne ke ta sallama a ƙofar falon, sai dai babu wanda ya amsa. Shi yasa ya kutsa kai cikin falon. Turus ya tsaya, sai kuma ya saki murmushin ganin yadda Habib ya ƙwaƙume Diya a ƙirjinsa. Sai ka ce wani ya ce zai ƙwace masa ita. Bacci suke abinsu mai cike da natsuwa da kwanciyar hankali, wanda ya kwashe su tun bayan da suka gama 'yan wasanninsu. Kai Haris ya girgiza tare da ƙarasawa gurin wani tebur mai ɗauke da takardu. Takarda ya ɗauka da biro ya fara rubutu kamar haka. Ɗan uwa kenan. Irin wannan hot hug haka sai ka ce an ce za a ƙwace maka Queen of Beauty. To ka dai yi mata a hankali, ka san yarinya ce. Ga magunguna nan na siyo maka, ka yi amfani da su. Insha Allahu nan da sati 2 za ka rabu da duk wani sanyi da ke tare da kai. Har da maganin zazzaɓi a ciki, sai dai na san ba zai yi amfani ba. Domin ganin da na yi maka yanzu ya tabbatar min Queen of Beauty ta kawar da zazzaɓin tare da duk wata damuwa da ke zuciyarka. A sha bacci, a sha baccin love lafiya, ni na tafi gida. Sai kun zo, ina muku fatan tashi cikin amincin Allah. Bayan ya gama rubutawa sai ya saka masa cikin ledar maganin, sannan ya fita ya tafi gida. Hafiz kam dama shi tun da ya ajiye Diya ya tafi gida. Kiran sallar Magrib shi ne ya tada su daga bacci. Habib ne ya fara tashi, murmushi ya ganin yadda suke ƙwaƙume da juna. Har yana faɗi a ranshi kamar an ce za a raba mu. Sai kuma ya yi dariya tare da girgiza kai ya ce, "Nobody can separate us. Limata, we are together forever insha Allah." A hankali yake shafa bayanta, cikin raɗa yake kiran sunanta, cikin yanayin bacci ta amsa tare da tura hannunta cikin sumar kanshi tana yamutsawa. Ido ya lumshe alamar yana jin daɗin hakan da take masa. Cike da kasala ya ce, "Limata, tashi mu yi wanka sai mu yi sallah. Sai mu yi sallar Magrib sannan mu tafi gida ko?" A hankali ta miƙe tana salati, cike da so ya ce, "Mu je mu yi wanka tare." Ido ta zaro tare da cewa, "Tare kuma?" Ya ce, "I mana, to me? Ni mijinki ne, ke matata ce, sannan kuma ai da kai da kaya duk mallakan wuya ne. So tashi mu je." Ta ce, "A'a, ni dai ba zan iya ba." Murmushi ya tare da tashi yana cewa, "Wata rana za ki iya ne Limata." Sannan ya shafi fuskarta ya ce, "Bari na fito." Kai ta gyaɗa masa alamar to. Bayan ya yi wanka ya ɗauro alwala ya fito, sai ita ma ya ce ta shiga. Ko da ta fito ta iske ya shirya cikin ƙananun kaya, riga T-shirt brown an rubuta H and H a jikin rigar ta baya da wando black. Diya ma irin kayan ya ciro mata, ita ma rigarta an rubuta H and H tare da hijab brown mai hannu. Cike da mamaki ta ce, "Hamma Habib, kayan wane ne nan?" Ya ce, "Na Limata ne, na tanade su da yawa domin ita. So idan har ba su yi mata ba, ta duba cikin wardrobe ta sa wanda take so. Ta iske ni falo mu yi sallah." Ya ƙarashe faɗi tare da tsira mata kyawawan idanunsa masu rikita ta. Kau da kai ta yi daga barin kallonsa tare da sakin murmushi mai cike da farin ciki, sannan ta ce, "Kai Hamma Habib ɗina. Sun yi fa kuma, thanks." Cikin wani irin harara mai ɗauke da so ya ce, "Thanks for what?" Ta ce, "For komai ma." Ya ce, "Kika ce ko?" Ta ce, "I ɗin." Ya ce, "Hmm. Yarinyar nan ranar da na kama ki za ki yi bayani dalla-dalla." Ta ce, "I
Ta faɗi tare da yi masa gwalo, dariya ya tare da fita yana cewa, za ki sani ne ai. Sai da suka yi sallar isha'i sannan suka tashi, tana cikin naɗa abin sallah ya rungume ta ta baya tare da cewa, "Limata, ko dai mu kwana a nan ne, da safe sai mu tafi gida?" Ta ce, "Mm, ni dai mu tafi gida." Ya ce, "To ɗauko min wayoyina da wallet a kan bed. Sai ki zo mu tafi ko?" Ta ce to tare da nufar ɗakin. Shi kuma ya nufi tebul ɗin da ya ga leda a kai, ko da ya duba sai ya ga magani da takarda. Sai da ya duba magungunan sannan ya karanta takardar. Murmushi ya tare da cewa, ɗan uwa kenan, to na ji, na gode.
Daidai lokacin da Diya ta dawo ɗauke da tarkace. Karɓa ya sa wallet ɗin a aljihu, wayoyin kuma da ledar magani ya riƙe su a hannun hagu. Sannan ya riƙe hannunta da na dama yayin da ita kuma ta ɗauki jakarta ta rataya. Wanda tun shigar ta falon ta ajiye ta a gurin, sannan ta ɗauki basket ya ce, "Oya, mu tafi." Har za su fita sai ga Saminu da sauri ya shiga falon. Habib ya ce, "Saminu, lafiya?" Ya ce, "Sir, mutumin nan fa yana cikin mawuyacin hali. Rayuwa ko mutuwa." Cikin tsananin ɓacin rai Habib ya ce, "To ina ruwana? Ya mutu ko ya rayu babu abin da ya dame ni, ka ji ko? Wai ma kana nufin ka ce min har yanzu wannan stupid man ɗin yana cikin gidan nan?" Da sauri ya ce, "Yes sir." Cikin ɓacin rai ya ce, "Saboda me?" Cike da girmamawa ya ce, "Sir, tun da ka gama dukan shi baka ce komai ba shi." Cikin tsawa Habib ya ce, "Shut off your mouth." Saminu ya ce, "Sorry sir." Da ƙarfi ya ce, "Na ce ka rufe min bakinka a gurin nan, kana ji ko? Ba na son shirman banza. Kana nufin sai na ce ku fitar da shi sannan za ku fitar da shi? To da kuka bar shi me zai yi min eh?" Cikin girmamawa ya ce, "Sorry sir." Cikin ɓacin rai ya ce, "Dalla ku je ku fitar min da shi daga gida, ku jefar da shi can. Idan ma zai mutu ne to ya mutu a can, amma ba a gidana ba, ka ji ko?" Ya ce, "Okay sir." Tare da juyawa ya fita da sauri. Ido Diya ta zaro cike da tsoron jin an ce a je a jefar da mutum. Dama tun da suka fara maganar gabanta ke faɗuwa. Rai ɓace Habib ya ja hannunta suka fita daidai lokacin da su Samuel suka fito da Ado. Jini sai tsiyaya yake ta ko'ina a jikin shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.